To al'umma, yanzu wannan hannun da kuke gani an naɗe shi da bandeji, da kuma wannan ciwon da kuke gani a cikin wannan matashin, to sunan shi Bilal Abubakar, matashi ne mai shekaru 22 da haihuwa, yana sana'ar POS a Kawo. Abin da ya faru da shi, ina jami'an nan na tsaro na Joint Task Force sun zo suna kora, sai wasu suke nuna musu cewa ba a yadda ba, ba a yi, kawai su suka hau harbi. To daga nan shine aka same shi a hannu kamar yadda kuke gani, da kuma albarushi ya shige shi ta ɓangaren ciki. To mun zanta da wannan matashi, wato Bilal Abubakar, ya bayyana mana yadda abin ya faru da shi.
Gaskiya wannan raunin ne ya faru ne bisa bayan wani abu da ya faru yau kimanin sati 2 kenan da suka gabata. Ina zaune a gurin aikina da yamma, misalin ƙarfe 6 saura dai 5 da wani abu ne dai. Mamana ta bani saƙon akan cewa in je in mata rajistar layi. Ni da rana ma ban yi niyyar zuwa gurin ba, tunda ana da yin dama duk shekara ana yin wani gasa da ake kiran shi December Cup a Kawo, duk shekara ana yi. Na tashi na tafi na je rijistar layi a gurin. Abin da ya faru, har na ma gama rijistar layi, to kafin mu farka gurin dai hanyar dawowa na gida, kawai sai jami'an tsaro suka zo suka fara harbe-harbe, tear gas da bindiga dai da kuma wannan da sauransu dai. Suna dukan mutane har da gora, suka dinga harba tear gas har yana ma faɗawa gidajen mutane. Mutane suna ta suma, ana ta irin hawaye saboda tear gas ɗin yayi yawa. Ni kuma daidai a lokacin ina daidai gurin. To akwai wani gida da na yi yunƙurin shiga, mu biyu ne ma abin ya sama. Akwai wani gida da na yi yunƙurin shiga, mai gidan nan ya hana mu shiga. A daidai wannan lokacin ne mutanen nan suna zuwa, kawai sai suka fara harbi. Akwai wani, ni ba zan ce ga yanayin shi ba, mufti ne, bai sa kaya uniform a jikin shi ba, ya ciro pistol kawai ya harbe mu, mu biyu, da ni da wani ana ce mai Baba, shi ma ɗaki ɗaya muke da shi, amma shi nashi da sauƙi, tunda yanzu nashi ciwon ma har ya bushe. Nawa ne dai da yake bullet ɗin ya shiga cikin jikina ne, yana ta gefen cikina, sannan ya ɗan taɓa min ƙashin hannu, ya karya min hannu. Abin da ya faru kenan ranar.
So yanzu da kuka ji, su ne suka kai ku asibiti ko?
Gaskiya ba su ba ne, ba wanda ya kai ni asibiti a cikin su. Wanda muke tare da shi muka ɓoye shi ne ya ja ni ya kai ni wani asibiti aka mun treatment. Ba wanda ya kai ni a cikin su. Eh, ina kira da gwamnatin Kaduna akan a bi min haƙƙina akan abin da aka mun, tunda kowa in ya lura ni ko goro ma bana ci, balantana maganar sigari. Kuma su jami'an tsaron ai idan sun san ɗan iska, idan suka zo da tare da sun gan shi za su gane shi.
Shi kuwa Malam Abubakar Umar shine mahaifi ga wannan matashi, wato Bilal Abubakar, ya muna bayani yadda suka ji labarin abun da kuma yanayin da suke ciki na rayuwa ta yadda wannan ciwo ya shafi yaron nasu.
Yana wurin sana'ar shi, wurin POS. To a lokacin kafin ya fito gida, sai mahaifiyarsa ta bashi saƙon cewar da Allah idan ya tashi daga wajen sana'ar shi ya je ya mata sai layi ya mata rijista. To wajen ƙarfe 5 sai ya aje sana'an, ya aje kayan sana'a, ya je sai layi sai rijista a daidai wurin filin ƙwallon da aka yi wannan abu ya faru. Ya yi rijistan, ya yi komai, yana shirin zai koma gida, sai jami'an tsaro suka zo suka fara jefa tear gas, suka fara jefa tear gas cikin jama'a. Jama'a gaba ɗaya kowa ya mota, kowa yana gudun ceton ransa. To suna jefa tear gas nan kuma sai suka zo kuma suna yin harbe-harbe. To cikin gudu da yake kawai suna ƙoƙarin za su shiga wani gida, masu gidan suka hana su. Ya fito haka kawai, shi dai ya ce, shi dai yanda yake ba labari ya ce min kawai ya ji wani shocking ne a hannunsa. Ya duba sai ga hannunsa yana jini. Aka duba sai a ga bullet ne ya fasa nan, ya fito ta nan har ya karya ƙarshe, ya zo ya burst ɗin ta nan. A ƙarshe shi ainihin bullet ɗin ya makale a jikin abin ɗinsa. To shi ne aka ɗauke shi zuwa asibiti. To ni ina wani wuri can haka, sai aka kira ni a waya, sai aka ce da ni, "Kai ne baban Bilal?" Sai ce, "Eh." "To ka zo nan Almadina," ko wani asibiti Almadina. Suka ce, "Ka zo nan Almadina, an harbi yaronka, yana asibiti." To ko daga nan da na tashi, ban ko gida ma ban shiga ba, saboda ban san halin da zan je in same shi ba. Sai na je na same shi a kwance a gadon asibiti.
Ba ma fara mai treatment ba, saboda su sun ce ba za su mai treatment ba sai baban shi ya zo. Da zo sun ce, sai na ba su dama, na ce su ci gaba da yi. Suka yi treatment ɗinsu suka gama. Bayan nan suka ɗan yi mai ƙarin ruwa dai da sauransu da 'yan magunguna dai suka ba shi. To daga nan ina ganin kwanan mu ɗaya a wurin, sai suka rubuta mana takarda da mu je a hospital 44, mu je mu scan ɗin hannun da wannan wurin. To da gari ya waye sai muka tafi, muka je asibitin aka yi scanning. Da aka yi scanning ɗin sai aka gano ƙashin hannunsa wannan guda ɗaya ya ɓalle. Shi kuma wannan alburushi da suka harba ya brush ɗin shi yana ciki bai fita ba. Abinda scanning ɗin ya bayar kenan. Sai muka sake dawowa shi Almadina. To sai suka ce to su gaskiya yanzu inda muka je inda aka yi scanning, to nan ya kamata mu sake komawa domin su suke da kayan aiki na wannan abu. Sai muka sake komawa. Da muka sake komawa sai suka yi treatment ɗin shi irin wannan kamar yadda ka gani haka. Suka yi plaster ɗin hannunsa, suka sake cire wannan treatment da suka yi, suka wanke, suka sake liƙewa. Bayan nan suka ba mu takarda, muka je muka so magunguna, muka sai magunguna, muka gama duk abin da za mu yi, sai suka sallame mu, sai muka koma gida. Sai suka ba mu kwana 2, kwana 4, muka sake komawa. Sai muna tambayan su, ya wannan shi wannan abin ba wani matsala? Suka ce ai tunda bai shafi cikin abin ɗinsa ba. Sai muka ce a'a, mu muna son in dai da dama. Sai suka ce a'a. To da ƙarshe dai suka ce to, sai muka koma gida. Sai muka sake komawa zuwa na biyu kenan, suka sake cire wannan ɗinki, suka sake wanke wurin. Shi kuma wannan plaster da suka yi suka warware, suka sake yin wani. To ranar Monday da ta wuce sai muka sake komawa, suka sake wankewa, suka sake cewa to mu dawo ranar Laraba, yau kenan. Sai uwa suka zo suka yi mana bayani akan cewa lallai tun da gashi abu ya zo kuma mun yi bakin iya ƙoƙarinmu, abin ya ci tura. Sai wannan ƙungiya ta zo da niyyar cewa za ta taimaka mana domin fidda wannan matsala ta jikin wannan yaro. Sai muka ce to alhamdulillah, muna murna kuma mun gode, mun gode. To jiya sai suka zo, muka je police New Barrack, aka yi ɗauki statement na police statement. Yau sai aka ce mana to mu zo nan. Ka ji bayanin kenan.
Shi lokacin da suka harbe shi, shin jami'an tsaron ne suka kai shi asibiti ko a'a mutanen unguwa ne?
Na'am. Mutanen anguwa ne suka kai shi asibiti.
Ana rigima ne a unguwan ko a faɗowa su?
Ba wani rigima da ake yi. Suna irin Disamba cough ɗin nan. To akwai irin 'yan shaye-shaye ɗin nan, ina jin da suka ko tone su ne ranar Talata. To ranar Laraba sai suka zo suka yi kwamba. Akwai soja, akwai 'yan sanda, akwai DSS, akwai custom, akwai KASTLEA, akwai duka dai ainihin jami'an kaya na gwamnati suka zo wurin. Suka zo, ba abin da suka fara yi kawai sai suka fara tura tear gas. Don game da waɗansu ma suka ce har gidajen mutane ma tear gas ɗin ya shiga.
A nan gaba kaɗan za mu kawo muku yadda muka zanta da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato DSP Mansur Hassan, a inda ya bayyana muna suna bincike akan yadda wannan lamarin ya faru. Duk yadda ya muna bayani, insha Allahu za mu kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa.